Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkan ku sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, inda malam zai mana bayani dangane da shigar rana burujin Asadu, inda za ku san cewa a yau duk masu wannan buruji za su iya zama don su ji ainihin yadda ainihin ɗabi'un burujinsu yake, da kuma su kansu wani irin bayani ya kamata su riƙa ainihin su ji dangane da abin da za su ƙaru da shi. Ba zan cika ku da surutu ba, ku sani cewa wannan cibiya ta ainihin Mubarak M Sani TRK takan gabatar da al'amura kamar ainihin ba da magunguna ko kuma ainihin duba a ainihin tafin hannu kamar yadda aka saba turo tafukan hannaye. Za ku iya ci gaba da amfani da wannan lamba da kuke gani don turo tafin hannunku don gaya muku ƙaddararku da kuma irin sana'ar da ya kamata ku yi. A akaramakallahu, bismillah.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Qala Allah ta'ala: tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Qala ta'ala: huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani a baya, daga 22 June zuwa 23 July, mun yi bayani akan zuwa 22 July mun yi bayani akan shiga rana burjin Sultanu. Mun yi dogon bayani, wanda wannan dogon bayanin a cikinsa, a cikin wannan dogon bayanin mun kawo yanayin yadda duniya za ta kasance, wanda kuma insha Allah wanda suka bibiya sun ga abin da aka faɗa ya faru, ko da ma bai faru, duk abin da ma aka bai faru ba, to dai da yawa a kaso uku, kaso biyu da rabi sun faru.
Na'am.
Daman ba wai mu ba ne, ya Allah ne.
Gaskiya.
Amma akan faɗa wasu abubuwan ne saboda idan da wasu abubuwa da jama'a za su kiyaye ko kuma su shawartu a kai, kaga za su iya bi. Alhamdulillahi, a rana ta shiga burjin Asadu, ma'ana Leo kenan. Shine Turawa suke cewa in zodiac sign, sun transit in Leo.
Na'am.
Shine shiga rana burjin Asadu. To za mu fara da kashi na farko kenan. A yau muna 26 ga watan ɗaya, hijira ta 1447 hijiriya nabawiya, wanda ya daidai da 22 ga watan bakwai 2025 miladiya. Ruhiya alayhi salam. A halin yanzu rana tana gidanta, wato cikin tana gidanta, shine burjin Asadu kenan. Tana da digiri, a rana tana gidan burjin Asadu da digiri 0.0 ai 00.10 digiri.
Na'am.
Sannan kuma tana taslisi a tauraron Zuhal, wanda yake shi wannan tauraron Zuhal yana Himlu yanzu haka. A halin yanzu a wata yana yin ruju'i a gidansa, wato gidan Sultani kenan. To kaga tabbas shi wannan daga yau, daga yanzu zuwa awa 20, awa 58.
Na'am.
Akwai alkhairi masu yawa a gun jama'a, musamman a gun masu kafa abubuwa ko kuma masu yin aikin dafa'i ko kafin gida ko shago, musamman wanda ake yawan musu sata a cikin shi wannan shago. In Allah ya yarda kuma za mu zo da bayanin yadda ake yin kafi ɗin da sauransu, inda za a ba a kiyaye.
Na'am.
To, duk yanda rana ta shiga a cikin burji, to a cikin burjai 12 da muke da shi, duk yanda rana ta kwana ta shiga, to lallai tana kai ziyara ne a cikinsa, amma kuma ba nan ne gidanta ba.
Na'am.
Yawwa, amma shi wannan a halin yanzu shi wannan burji na wato Usudu, Da rana ta shige shi shine gidanta.
Na'am.
Yawwa. A alamominta, ko in ce harafan wannan burji, harafan wannan rana, ko in ce harafan wannan burji na rana, shine akwai kafin da lamun. Tauraron shamsu tana sharafi a gidan ɗaya.
Na'am.
Eh, wato ma'ana gidan Himlu kenan.
Na'am.
Eh, da tauraron, turawa suna ce masa Aries.
Na'am.
Eh, a turance kenan. A haka ma tana hubuɗi a gidan bakwai, wato mizani kenan. Turawa suna kiransa da Libra. A sannan kuma tana wabali, ma'ana tana lalacewa a gidan 11, wato dalwu, ana kiransa da Aquarius.
Na'am.
A turance. In astrology, a ƙa'idar tafiyar falaki, duk burjin da rana take tafiya a cikinsa shine ɗali. Kuma sannan haka ma shi ke sharafi a wannan wata.
Na'am.
Yanzu burjin Asadu shine yake sharafi a duniya. A duk masu burjin Asadu, maza da mata, to lokacin sharafinsu ne da duk neman wata nasara idan suna nema, insha Allah.
Na'am.
Idan burjin Asadu yana ɗali'i, shi kuma burjin Dalwu zai yi guyubi, wato zai ɓuya ga baki ɗayansa.
Na'am.
A daina ganinsa. Kuma yana da kyau masu wannan burji na Asadu su yi zobe na ɗaukakansu ko burjinsu a cikin wannan wata.
Na'am.
Yawwa, kafin lokacin ya wuce. Daga yanzu 23, daga 22
July.
August, daga 22 August nan zuwa kuma August, September ko?
Eh.
Zuwa September, zuwa 22 September.
Na'am.
Shi kuma burjin Sauro zai dawo tsakiya, shi kuma burjin Hutu zai dawo ƙasa.
Na'am.
To burjin Asadu yana daga cikin burjai maza a cikin jinsi. Eh, a cikin jinsi na halitta, to shi namijin burji ne.
Na'am.
Cikin burjin rana kuma, eh, sannan yana da shi ne burjin rana ne.
Na'am.
Sannan yana daga cikin burjan gabas. Eh, sannan yana daga cikin burjan sama. Eh, to za mu faɗo ko sama ta nawa yake nan gaba, insha Allah.
Na'am.
Da kowace burjai an rarraba su tun daga sama ta ɗaya ne zuwa sama ta bakwai.
Na'am.
Da tauraronsu.
Eh.
Sannan kuma shi ne sarkin burjai. Ka ji fa.
Ikon Allah.
Shi sa Asadu ko da mutum ne kana Asadu ko ɗanka ne, sai ya nema a ce wai kana bin ra'ayinsa. Yana so ya mulke ka ko kana aboki.
Eh.
Sai ga mutum abokinka ne yana so ya mulke ka.
Subhanallah.
To irin wannan. Burjin Asadu sabiti ne, tsayayye. Eh, idan burjin Asadu ya jagoranci tawagar yaƙi, to lallai baya juyawa. Eh, inda ya jagoranci a tawaga ta yaƙi, wannan burji baya waiwaye.
Na'am. Na'am.
Yasa za ku ga a Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, shi ma kaga burjin Asadu ne.
Na'am.
Idan ka haɗa Aliyu da Fadima, mahaifiyansa Fadima ce ita ma.
Na'am.
Eh, matansa Fadima, mahaifiyansa Fadima.
Na'am.
Don ka haɗa zai baka burjin Asadu. To kuma in ka duba rayuwansa, rayuwa ce aka yi ta jarumta.
Gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Eh, ba a juyawa yaƙi.
An yi Tabbas.
Ga kuma buwaya ta a walikantaka da ke tattare da shi da kuma ƙarfin musulunci.
Na'am.
Ga kuma shi wannan, to shi yasa duk masu wannan burji na Asadu za ka ga an gadar musu da rashin tsoro.
Na'am.
Da kuma jarumta. Eh, shi yasa ko da yaƙi za a je, ko da sojoji ne, da za a samu mai burjin Usuli ya jagoranci yaƙi.
Alhamdulillah. Na'am.
To yaƙin za ka ga ana cin mai da ake so.
Na'am.
Sannan kuma a ko da a cikin rana, shi idan wannan burji, idan burji na Usuli ya shiga cikin rana, Eh, a cikinsa, ma'ana duk lokacin da burjin rana ta shiga burjin Usudu, saboda idan ta fita yanzu ba za ta dawo ba sai baɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To, duk lokacin da rana ta shiga burjin Usudu, a Wato yanayi na rana, waida na rana yakan rage tsayi. Shi kuma dare yana ƙaruwa. Sai ka ga rana ya rage tsayi. Nan da nan yake wucewa. Gwargwadon rabin minti kuma.
Na'am. Ikon Allah.
Eh, in ba ka lura ba sai ka ɗauka wani dogon lokaci aka canza. Eh, a kowace rana ana samun wannan har ya wuce. Sannan kuma zai ƙara tsayin dare da rabin minti. Zai kuma rage tsayin rana da rabin minti.
Allahu akbar.
Sai ka sha ka ɗirka bacci baka makara ba.
Ƙwarai fa.
Eh, to yana da ana samun wannan duk shekara. Sai ka ga yanayi na lokacin sallah ya sauya.
Ya sauya.
Eh.
Lallai kam.
Duk idan burji ya shiga ana samun, sai ga lokaci ya sauya. To yana daga cikin burjai masu taurin kai. Eh, wasu ma akan same su da kangara. Eh, tunda shi burjin usudin kala uku ne. Eh, muna da wajahi na farko da na biyu da na uku, mazansu da matansu. Za mu kawo muku. Sannan masu tsananin fushi ne. Sannan idan za su ƙulla makirci, gaskiya sun iya ƙulla makirci. Sannan mutane masu dabaru da gwaggwaɓan murya. Sannan kuma masu yawan ladabi ne. Mutane masu suna da son girma amma kuma masu ladabi ne su. Sai dai in arai ne zai zo kuma za ka ga sun Yawwa.
Sun abin nan.
Masu yawan shiga damuwa ne idan abin damuwan ya same su. To, a manzulu na wata da muke da su, yana wakiltar 1/3 na jabahatu da kuma da zauratu, sannan kuma yana ɗaukan 2/3 na sarfa. A ƙarshen wannan wata da burujin shi wannan na wannan asadun zai ya shiga, wannan ƙarshen watan da mun shiga, daga 22 August zuwa 22 September, to za a ringa samun daga wannan lokacin zuwa 22 September, to za a dinga samun ruwan sama, sai ka ga rana tsaka ana ruwan sama. Za a dinga fuskantar wannan.
Subhanallah.
Sannan kuma a wani lokacin kuma za ka ga hasken rana, ga hasken rana fa, amma kuma sai ka ga ruwa ya zo. Sai ka ga masu shanya, yanzu lokacin masu shanya da masu kasuwanci a waje, lokaci ne na rige-rigen mai da kaya.
Ƙwarai kuwa.
Eh, sannan kuma daga yau zuwa 22 July, shi 22, daga yau 22 August kenan ko? Zuwa 22 September. To cikin yardan Allah wannan abun zai iya kasancewa. Eh, sai ka ga rana, ruwa na zuwa a tsakan rana. Ba tare wani ma ba za ka gane da alamun hadari ba.
Eh, sai dai ruwan ya sauka.
Yawwa, sannan kuma za a ringa samun kaɗawar iska ta ɓangaren gabas da kuma arewa maso kudu. Iska zai dinga kaɗa ruwa. Idan ana ruwan sama sai ka ga iska yana kaɗa ruwa gabas da arewa maso kudu. Haka za a ga iska ke kaɗa ruwa, za a samu iska kenan. Eh, ruwa zai ta kaɗawa wannan ɓangarori. Sannan a wannan lokaci masu cinikayyar fili su kula. Idan ba haka ba za a musu zamba cikin aminci. Masu cinikayyan fili da sayan gida. A wannan lokacin sai mutum ya kula, idan ba haka ba za a je a mu mutum zamba ko a je a bashi takarda ba original ba. Irin dai abu ya zo da rigima ne. To a wannan lokacin ana fuskantar wannan.
Madalla.
Eh, har sai mun shiga 22 September. Sai a kiyaye, in za a yi cinikayya a tabbatar an fi ƙwaƙwafi. Musamman harkan fili da gida. To sana'o'in da masu wannan burji ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka su ne. Akwai harkar canji, canjin kuɗi kenan. Akwai gawayi da itace, akwai fetur da gas kuka, akwai gwangwan, akwai ƙira, akwai kayan kicin, shi ma za su iya, akwai fim, akwai ɗaukar hoto ko bidiyo, akwai kyamara, Akwai aikin ɗamara da dai sauransu. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku ci gaban bayanan wannan karatu. Kashi na biyu, wannan kashi na farko ne.
Na'am.
Karatun ya ɗan fi sarƙaƙiya.
Gaskiya.
Amma insha Allahu za a zo da ci gaban karatu.
Na'am.
Kuma za ku yi ta sauraron karatu daban-daban.
Na'am.
Daga nan zuwa wata ɗaya ko kafin wata ɗaya. Kullum akwai kalan bayani da za a kawo muku akan masu burjin wannan burji masu albarka, burjin Asadu, maza da mata.
Allah ya sa. Allah ya sa mu dace.
Insha Allahu.
Masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu, a kun riga da kun san cewa al'adar wannan shiri, kafin a ce mun karkare shirin, za mu ainihin ɗan leƙa mu ga ainihin yadda al'amura suke na tallan wannan kamfani, sai ku zo mu je mu ga.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
TRK alkhairi ne.
TRK warakar al'umma.
TRK alkhairi ne.
Nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
Mubarak M Sani TRK wato babban mutum ne, mutum mai hangen nesa, wanda idan kana fama da larurar sanyi, basir, sanyin ƙashi, ƙaiƙayin mara, wato ko sammu aka yi ma, ko rashin haihuwa kike fama da ita, ko kuma ba kya ganin wata-wata a kai, to ki nemi wannan cibiya domin ƙarin bayani, waraka da yardar Allah.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
Masu kallon mu, barkanku da dawowa daga ainihin a kallon wannan ɗan talla da muka yi. Akarmakallahu, akan al'amuran da muke tabbata na masu tambayoyi, akwai wanda suka yi tambaya harkar aure cewa akwai Kabiru da Fatima, ya wannan auren zai kasance?
Auren Kabiru da Fadima aure ne na shahara kawai.
Na'am.
Da wadata da dukiya da shahara.
Na'am.
Da yawan zuriya. Amma su kasance suna dafa'i. Aure ne wanda yake gaskiya shaharansa da wadatansa yana da yawan gaske.
Na'am.
Insha Allah.
Masha Allah.
Sai dai a yi ta addu'a kuma an yi shi.
Na'am.
In kuma ba a yi ba, a jure ka a ja da baya.
Na'am.
Saboda wani sai abin ya tunkaro, ɓacin rai ta zuwa.
Allah Allahu akbar.
Mutum ya ce ya fasa. Lallai kam.
Allah ya sa mu dace.
Auren gidan biyan ne dai a musharaka.
Na'am. Na'am.
Idan za a ɗaura aure yana da kyau a tari manzila.
Na'am.
Shi ma yana da muhimmanci.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To akramakallah, masu tambaya ta ɓangaren masu turo tafin hannu, akwai wanda gashi ya turo tafin hannunsa yana so ji a yadda kaddararsa za ta kasance da kuma sauran al'amura da suke bibiyarsa.
To, shi wannan mai hannu a lalacewan harkoki yake fama da shi.
Subhanallah.
Sannan kuma yana da burace-burace na harkokin kuɗi.
Na'am.
Amma insha Allahu Allah zai cika masa wannan burin nasa, kuma damuwoyi da ya kasa a ransa ya dinga cire damuwa, duk da dai yana cikin wani yanayi ne wanda wani lokacin ma ya ji kamar ya ɗora hannu ya ihu.
Na'am.
Akwai kuma tafiye-tafiye da za su taso masa, wanda shi ma za a yi tafiye-tafiyen, wanda kuma in aka yi addu'a za a samu alkhairi.
Na'am.
Kuma zai ta tunanin batun kuɗi da alƙawari, ɗaukaka, abubuwa dai duk sun yi yawa.
Na'am.
In Allah ya yarda ya kwantar da hankalinsa, shekarar nan za a samu alheri.
Allah ya sa mu dace.
Insha Allah.
Alhamdulillah. To masha Allah, masu kallon mu, duka duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri, amma kafin mu karkare, kun san cewa muna muku bayani dangane da za ku iya amfani da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don yi wa malam magana ta ainihin WhatsApp, ko ku kira shi kai tsaye don bayyana al'amuran da kuke da buƙata. Kana wannan cibiya da kuka gani tana ba da magunguna kala-kala, musamman maganin nan na cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma mutum yana luwaɗi yana so ya daina, ko yana shaye-shaye yana so ya daina shaye-shayen, to duk za ku iya wa malam magana don ainihin ku samu warakar wannan cututtuka. Magana kuma maganin basir ko sanyi ko ku shafa aljani ko an maka sammu ne ko hannu aka sama a kasuwa ka baka samun wata nasara, to ku garzaya ku yi wa malam magana dangane da ku samu waraka da yardar Allah. Abubakar Hussein Arama nake cewa mu haɗu da ku a ainihin bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.